الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قال القاضي.
Alƙali ya faɗa.
إذا كانت خصال الكمال والجلال ما ذكرناه.
In dai ɗabi'o'i ko kwatadodin cika da na jamala sun kasance abin da muka ambace shi a baya.
ورأينا الواحد منا يتشرف بواحدة منها أو اثنتين.
Kuma muka duba, muka yi duban tsanaki a cikinmu, muka ga mutum sai ya samu ɗabi'a ko siffa ƙwaya ɗaya, sai ka ga ya ɗaukaka da ita, sai ka ga ya ɗaukaka da ita. Wani za ka ji sunansa ya tunkare ko'ina, amma a kan dalilin siffa guda ɗaya da Allah ya bashi, kowa yana yaba masa da wannan ɗabi'a guda ɗaya da ira bauta da ita. Wani Allah ya bashi kyauta, da ka tsallake kyauta kuma shi zero ne akan sauran abubuwan, bai da ko ɗigo ɗaya bayan nan. Amma da wannan kyautar da Allah ya bashi sai i samu ɗaukaka, sunansa ita yawo a duniya da ita kaɗai. Wani da ilimi, baya ga ilimi ba shi da komai, da wannan ilimin da Allah ya bashi sai ya buwaya a duniya, sunansa ya je dukkan sasanni inda ma bai taba zuwa ba, ta sanadiyar wannan ilimi na tada guda ɗaya tak da Allah ya bashi.
إن اتفقت له في كل عصر.
Idan ta tabbata a gare shi a cikin kowane zamani, sai ka ji wannan ina samun ɗaukaka da shi.
إما من نسب أو جمال.
Wani nasaba Allah ya bashi, malam, kullum ana maganar nasaba ya kaji an faɗe shi, kullum sai ka ji an faɗi wannan nasabar. Yanzu ce ne Sharif Haidara ko wani sharifi jikan Shehu Ibrahim, mahaifiyarsa Shehu Ibrahim, babansa tsakaninsa da Shehu Tijjani bai fi mutum biyu ba ko uku, kuma jikan manzan Allah ne. Kaga baiwa Allah ne. Kaga wannan nasaba ce maɗaukakiya, duk inda ije za a raga masa don wannan nasabar tasu, za a girmama shi saboda wannan nasabar mai girma wacce Allah ya bashi.
أو جمال.
Ko kyau, kyan siffa. Yanzu Annabi Yusufa da me ake faɗarsa ne? Da kyau ne. Kamilin zati ya ce da na je sama ta uku gani ne an ba shi rabin kyau, rabin kyau aka ba shi. Yanzu da wannan kyan kullum ta Allah shi ake gaya wa Yusufa, kyau kyau kullum.
أو قوة.
Wani ƙarfi aka ba shi, ƙarfi a jikin zatinsa, kamar an taratu ɗan Shaddadu, kamar Amru ibn Kulsum, ƙarfi ne aka ba su shi a cikin zatin jikinsu. Kullum in ana magana yanzu yanzu na a ce ƙarfinka ya kai na wani?
أو علم.
To ko ilimi, ko ilimi. Yanzu ɗan ba'ura ba ɗan ba'ura ba, Asifu ɗan Barhaya, Yanzu kullum Allah ce yake wa qala allazi indahu ilmun min alkitab. Wani mai ilimi ne ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Zan je ta hanyar ilimin da ka bani ya Ubangiji, zan ɗauko gadon bulki kafin a kifta ido. Ilimi ne, da wannan ilimin ya shuhura a duniya, sunansa ike cida. Wani irin ismi ya amfani da shi ya ɗauko gadon bulki kafin kiftawa gani.
أو هلم.
Wani haƙuri, wani a ce ai wani damo ne shi, sarkin haƙuri, mai haƙuri ne. Da wannan haƙurin ko ina sai an buga misali da shi.
أو شجاعة.
Ko sadaukantaka, ce wani sadauki ne, wani sadauki ne. Yanzu sai da na Ali da mai ake siffanta su? Da sadaukantaka ake siffanta su.
أو سماحة.
Wani baiwa, kyauta ya ɗauka ya baka abin da baka tsammanin ma za a iya baka. To wani Allah ya masa haka.
حتى يعظم قدره ويضرب باسمه الأمثال.
Sai ka ga alƙadarin mutum ya ɗaukaka kuma ana buga misali ma da shi.
ويتقرر له بالوصف بذلك في القلوب أثرة وعظمة.
Girma da ɗaukaka ya tabbata gare shi a cikin da wannan a zuciyar bayi.
وهو منذ أصول حوال رمم بوال.
Shi ko wannan mutumin da ake ta bayanin ɗaukakarsa, wani ana bayanin nasabarsa, wani ana bayanin kyautarsa, wani ana bayanin wato juriyarsa da haƙurinsa, ba tuni ma ya zama ƙasa ba, amma saboda wannan ɗabi'a maɗaukakiya ce, kullum sunansa sai ka ji ana faɗarsa.
فما ظنك بأبي بقدر من اجتمعت فيه كل هذه الخصال؟
To yanzu ya kake gani idan aka ce ga wani wanda shi dukkan waɗannan abin da aka faɗa yanzu sun taru a jikinsa, waye ya kai shi kyan nasaba? Shugaba. Kaga babu. Da kansa ma zai ce ana Muhammadu bin Abdullahi. Kaga ba mai nasaba kamar sa. Da Hirakal ya tambayi Abu Sufyana, wai ina mai nasaba ne ko ko nasabarsa gata nan gata nan ne? Yace kana ausaduna nasaban. Yace ɗin nan ya fi mukin nasaba gaba ɗaya, in ji shi. To shi ya za ka yi da wanda duk waɗannan gabaki ɗayansu suka tattara akan manzon Allah, nasaba, sannan ga jamala kuma. Allahumma salli ala sahibul husn wal jamali. Kaga kyau dai ba taɓa ganin abu mai kyau kamar manzon Allah ba. Walastu ara mustahsanan gaira wajhihi, ban taɓa ganin abu mai kyau ba kamar fuska ka ya Rasulullah. To kaga shi ga nasaba, ga jamalu, kyau. Tsarewa ma littafin Allah mai faɗar gaskiya yake lissafa siffofinsa. La tamuddanna ainaika, la taj'al yadaka, alam nashraha laka sadraka, wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka, kan nara taqalluba wajhika fis samai. Oh, duk siffofin annabi ne. Ma zagal basaru wa ma daga. Qur'ani di ya bai taɓa faɗa siffa wani ba sai shi. Kaga jamala kenan. To ƙarfi fa, eh, ƙarfi wa ita balaraka mutum 12,000 suna gudu, ba sai shi kaɗai ba, shi kaɗai ne ranar Hunaini ya suka dinga gudu, shi kuma gashi shi kaɗai, sallallahu alaihi wasallam. Ilimi fa, eh, Allah na ce ta ce wa Allah maka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Duk abin da ka sani, in dai wannan abin akwai shi, annabi ya san shi. Allah ya sanar da shi komai, ya sanar da shi ilmal awwalina wal akhirina. To kaga wannan ilimi waye zai riske shi a nan? To haƙuri fa da juriya ba taɓa samun mai haka ba kamar manzo Allah. To alƙali ya ce duk dai waɗannan sun tattara a kansa. Can kuma gashi mutum ɗan mutum zai rabauta da guda ɗaya, ka ji tsawon shekara 1000 ana faɗar sunansa saboda wannan siffar guda ɗaya. To ya shi duk da suka taran masa wa'annan siffofin?
إلى ما لا يأخذه عد.
Izuwa abin da kuma shi banda wa'yancan waɗanda aka sani ɗin, to akwai wani ƙari waɗansu sababbi fil wanda kuma Allah ma bai taɓa ba wa kowa ba sai shi, ya kuma haɗawa da su. To ya za mu yi da shi kenan? To.
ولا يعبر عنه مقال.
Sannan kuma magana ba za ta iya fassara kan wannan ba.
ولا ينال بكسب ولا حيلة.
Ba za a samu wannan abun ma da Allah ya baki ta hanyar ƙoƙari ba, ko ƙwaƙwalwarka za ta zubo saboda tsananin sa goshinka a ƙasa don sallah, ka ce Allah ya baka wannan, billahi lazi ba zai baka ba. To.
إلا بتخصيص الكبير المتعالي.
Keɓanta Allah ce kawai ta mai da shi haka, sallallahu alaihi wasallam.
من فضيلة النبوة.
To kamar mutum zai ce, to yanzu alƙali Iyad, bayan wa'ancan siffofin akwai wasu kuma a tare da manzon Allah wanda su kuma ƙari ne ba a ma san da su ba tukunna wa'annan. Yace bara a gaya ma su ka ji. Yace na farko, bayan nasaba, bayan ƙarfi, bayan ilimi, bayan juriya, bayan sadaukantaka, bayan kyauta, to zo ka ji abin da Allah ya ƙara wa annabi Muhammadu. Ga fifiko a cikin da'irar annabta wadda ya haɗa da da'irar gaba ɗaya, ɗaya kenan.
والرسالة.
Ga risala wacce ba wani wanda yake da irin wannan risalar, wanda yake da risala ta umumi, ya tun daga bangon gabas har zuwa ƙarshen bangon yamma. Shi annabin sammai ne, annabin ƙasai, annabin kowa, annabin komai, ba ga mutane ba, ba ga aljanu ba, kuma ba ga iya mutanen zamaninsa ba, tun daga farkon duniya, tun da Allah ya yi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasu bashiran wa nazira. Da na aiko ka ya Rasulullahi, na ce kai annabin farko ne, annabin ƙarshe, amma da ka zo tsakiyar lokaci, to su suka yi sa'a suka same ka, amma su ma waɗancan ɗin kai annabinsu ne, illa dai zamani ne Allah bai taimake su sun zo kan wannan zamanin ba. Waɗanda kuma ba su riske ka ba, su ma kai annabinsu ne, illa lokaci ne ya sa kai ka riga ka tafi sannan suka zo daga baya.
والخلة.
Ga ka daɗin Allah kuma.
والمحبة.
Ga ka Habibullahi.
والاصطفاء.
Ga ka Al-Mustafa.
والإسراء.
Ga tafiyar dare.
والرؤية.
Ga ganin zatin Allah.
والقرب.
Ga kusanci da Allah.
والدنو.
Ga ƙara kusanci da zatin Allah.
والوحي.
Ga wahayi mai ƙarfi na Alƙur'ani.
والشفاعة.
Ga shafa'atul kubra, annaba su zo su ce yau ya yau ba gurinka ne makoma, ya ce ana laha. A to dama goma za ku je guna kawai za a zo yau, ni ne da yau.
والوسيلة.
Ga gidan wasila, gida ne ko wasu wani matsayi ne, ya ce kana cewa a ban wasila, ni kuma ina lamunce maka shiga aljanna.
والفضيلة.
Ga fadila kuma, daraja, shi kawai an yi shi mashadin daraja ne shi sallallahu alaihi wasallam.
والدرجة الرفيعة.
Ga maɗaukakiyar daraja.
والمقام المحمود.
Ga maqamul mahmudu.
والبراق.
Ga hawan buraka.
والمعراج.
Ga hawa tsani kuma.
والبعث إلى الأحمر والأسود.
Ga aike zuwa baƙaƙe da jajaye.
والصلاة بالأنبياء.
Ga yi wa annabawa limanci.
والشهادة بين الأنبياء والأمم.
Ga shaida tsakanin annabawa da al'ummatan duniya kaf, shi zai musu shaida ya ce na yadda da shaidar da aka yi, Allah ce na yadda ni ba.
وسيادة ولد آدم.
Ga shugabancin yan adam gaba ɗaya, sayyidu wala da adama. Yanzu da aka ce kai sarkin wani gari ne malam, sai ka ga darajoji da yawa kanka. To shi ba wani gari ba, gabaki ɗayan kaunu gaba ɗaya shugaban su. Ana sayyidu wala da adama. Sai ce kuma wala fahara, ban na jin riƙa ko ɗaya da wannan mukamu. To.
ولواء الحمد.
Ga tuta, ga liwa'ul hamdi zai ɗaga ta a filin alkiyama.
والبشارة.
Ga shi albashiru wanda zai zo da bishara, ya zo da bishara, kowa i masa bishara abin da yake so. Shine albashiru ɗin nan na kaji Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Malam, wannan sunayen akwai aiki a kansu. Da kaji yana cewa yanzu misali ai an faɗi wannan Abi Umama Bahili, ba da bishara i bashi sirrin ijadi ba. Menene sirrin? Ba ka da wani abu, yake ga wani sunan Ubangiji ka faɗe shi, duk abin da ka faɗa zai zo. Da sunan Bashiru ya bashi wannan. Da mai bara ya zo gidansa ya bashi duk abin da yake gidan na dukiyar, abin da ya rage masa ya bashi. Kuyangarsa ta ce babu komai, da ya faɗi sunan Allah sai ga dinari 30,000, kamar a ce ga biliyan 10 a gidan. Kuma annabi ne ya ba su, su ba talakawa a cikinsu. Ya ba su ismin lahi azam, ya ba su abin nan da a jauhar ake cewa alkanzul azami, kanzi mai girma. To da bishara bi wannan abu, ko kuma ya ɗau arzikin ma gayansa ibaka, in ya baka ba za ka kuma talaucewa ba har abada.
والنذارة.
Ga gargaɗi, mukamin nizara.
والمكانة عند ذي العرش.
Ga shi kuma da tabbataccen matsayi a gurin Allah. Zi quwwatin inda zil arshi makin, wannan abin shi alkali ya faɗa a nan.
والطاعة ثم.
Muɗa'in samma amin, shine abun bi a nan ƙasa, a can sammai ma abun bi ne, kuma amintaccen Allah ne.
والأمانة.
Ga ɗaukan amana.
والهداية.
Ga shirya, wa ya hajiya ka siraɗan mustaqima.
ورحمة للعالمين.
Ga shi an ce kai ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
وإيلاء الرضا والسؤل.
Sai aka ba wa yadda da kuma fatansa, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kai kadai Allah yake in na dinga baka sai ka ce ya ishe ka haka.
والكوثر.
Ga alkausara, inna ɗaya kalkausar.
وسماع القول.
Ga shi kuma an ce duk abin da ike so ya faɗa ana jinsa.
وإتمام النعمة.
Ga kuma wayu tumma ni'imatahu alayka tana yawo a kansa. Allah ya ce ni'imar da na halitta tun daga ta farko har ta ƙarshe, to na zazzage ta a kanka ya Rasulallah.
والعفو عما تقدم وما تأخر.
Ga rangwame, masumi ne bai taɓa laifi ba, amma Allah ya ce duk abin da kai na yafe ma, wanda za ka yi nan gaba ma jira nake ka yi in kuma yafe ma, kuma ba zai yin ba.
وشرح الصدر.
Ga yalwa, alam na sharaha laka sadraka, an yalwata kirjinsa, Allah ne ya faɗa. To wace irin yalwa ya sa masa a ciki?
ووضع الإسر.
Ga ɗauke nauyi.
ورفع الذكر.
Ga ɗaga ambato. Kaga dai daga nan yanzu kafin ka je Madina akwai nisa, kafin ka je gidan da aka haife shi akwai nisa. Amma waye zai ɗauka ba a Kano aka halicci shugaba ba? Eh, rafa'u zikir ne. Wani zai gurare duniya kala-kala, in ka je rauza kowa gani yake yi, dama kai ma hadda kai a cikin hidiman nan, kai ma kana ganin ashe kai ma hadda kai dama. Haka ne. To.
وعزة النصر.
Wa izzatin nasari, ga buwayan taimako kuma da Allah ya bashi.
ونزول السكينة.
Ga saukar sakina, wannan mukami ne daga halar Allah yake ba shi, shi kadai aka bawa.
والتأييد بالملائكة.
Gashi idan za shi yaƙi a turo mala'iku dubbai su zo su taya shi.
وإيتاء الكتاب والحكمة.
Gashi shi aka bawa littafi da hikima.
والسبع المثاني.
Ga kyautar sab'ul masani, wala gada ta naka sab'an min al masani wal qur'anil azim.
والقرآن العظيم.
Ga kyautar alqur'ani mai girma.
وتزكية الأمة.
Ga tsarkake al'ummarsa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas.
والدعاء إلى الله.
Ga kuma kira zuwa ga Allah, udu ila sabili rabbika.
وصلاة الله تعالى والملائكة.
Ga shi kuma shi Allah yake wa salati da shi da mala'iku su ne masa salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi.
والحكم بين الناس بما أراه الله.
Ga kuma wannan mukamu, Allah ya ce ya shugaba, ina ga Ƙur'ani na saukan ma, yanzu ba sai na ce da kai ka yi kaza ba, duk hukunci ko na yanke hukunci ko ban yanke ba, idan an zo ka yanke hukunci da abin da kake ganin na gaya ma, shikenan.
ووضع الإسر والأغلال عنهم.
Ga ɗauke nauyi da ƙuƙumai ga al'ummarsa.
والقسم باسمه.
Shi Allah ya rantse da sunansa, ya ce Yasin da Ɗaha duk sunayensa ne. Allah ya ce na rantse da kai ya sayyidu, na rantse da kai ya ɗahirul hadi, duk sunan annabi ne.
وإجابة دعوته.
Da ansa kiransa, da ya faɗa ya ce Allah ina so ka yi kaza, zai yi abu. To ƙarewa ma kyautar wannan mukamin ya dinga yi a al'ummarsa, sai ya ce wane kai mujabud da a ne, duk abin da kace da Allah yi zai yi yanzu yanzu. To.
وتكليم الجمادات والعجم.
Ga magana da sandararrun abubuwa, ba ya yi magana da dutse ba, ya yi magana da bishiya, ya yi magana da kututturen dabino, ya yi magana da tankar dabino ma. Wal ujumi, da dabbobi, dabbobi sun yi magana da shi, dabba ta yi magana da annabi, raƙumi ya zo yana kuka ya kawo masa ƙara. To.
وإحياء الموتى.
Ga kuma raya matacce, shi aka bawa ya raya matacce itashi. Wani ya ce ni abu ɗaya za ka yi in yadda kai annabi ne, na kake so? Ya ce a zamanin jahiliya na je na binne ‘yata, na binne ta. To idan dai kai annabi ne za ka iya tashinta in ganta kuma ta yi magana ta ce kai annabi ne? Ta ce zo mu tafi, zo mu je. A ba za mu a tambaye shi ba saboda a nuna masa ƙarfin jamala. Bai tambaye shi ya ce a daidai ina take ba, shi ya san a inda take. Zo mu je. Ana zuwa, ya ce sai shugaba ya faɗi sunanta, sai ga ƙasa tana buɗewa, ta tashi tana cewa labbaika wasu adeka ya Rasulallah. Sai ce to Ga iyayenki yanzu sun musulunta, abinda za ki tsallako ki fito daga cikin ƙasan nan, a fasa mutuwa, ki zo ki ci gaba da rayuwarki. Saboda ƙarfin izza mala. Ta ce wajattu laha khairan li min abuwayya. Ya kai mun abuwa ya Rasulallah, ai na samu makoma kyakkyawa gurin Allah, ya fa inda zan dawo gurin ko koma ki kwanciye ki. Sai yaya kuma me kake so bayan wannan shugaba? Ai shine Muhammadu fa, ba abin da ba zai iya yi ba. Wannan abun billahi lazi ba shi ba, duk waɗanda suka bi shi da gaskiya sai ba su wannan mukamin. To.
وإسماء السم.
Da jiyar da kurman abu, sai annabi ya jiyar da shi.
ونبع الماء من بين أصابعه.
Ga ɓuɓɓugowar ruwa daga ‘yan yatsunsa, ruwa idan ga ketowa, wanda duk za mu karanta a gaba.
وتكثير القليل.
Daga kuma yawaita abu mai yawaita abu ɗan ƙanƙani, ya ce so nake i zama mai yawa, da wanda shi ma za mu yi shi a nan gaba.
وانشقاق القمر.
Ga tsagewar wata. In kai annabi ne, nuna mana abin da duk bala'in mu dai mu haƙura mu yadda kai annabin ne. Sai ya ce da wata a dutsen Abi Qubais, su Abu Jahil ne suka faɗa ka. Ya ce sauko nan ƙasa. Sai ga wata ina tahowa ƙasa malam, a gabansu ina turƙaƙowa zuwa ƙasa. Ya zo ce fashadu, kun ga wannan ba magana kuma ba wata magana. To.
ورد الشمس.
Ga dawo da rana, ya dawo da rana, ya ce ta dawo. Hadisin na Asma'u ya ce in dai ka san darajar shugaba, lallai ka yi ƙoƙari ka san hadisin dawo da rana. Hadisin dawo da rana, ya ce ta ce mu a gabanmu rana ta yi magaruba, ta tafi ta ma faɗi, amma shugaba sai ce a dawo da ita, sai gashi mun dawo 15 rana. Jina na Asma'u. Wannan ƙarfin aiki kenan, alhimmatul aliya, wannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقلب الأعيان.
Da qalbul aini, sai annabi Muhammad. Abu ya rikice ya zama wata siffa daban, to yanzu in ya ga dama sai i juya shi koma wata siffar. Don ma'abota mu'jiza ba su iya haka ba, sai dai abin ya zo a siffar yadda yake. Kamar taguwar Annabi Salihu, yake nan sai a ce ta fito, sai ta buɗe, dutse ya buɗe sai ta fito. Sandan Annabi Musa, Rabbul izzati ne da ƙarfin ƙudurarsa ya ce jefar da sanda, sai Allah ya ce kai sanda na izini ka zama maciji, ka koma maciji. Sai ya koma macijin. Sai Allah ya ce to na baka shi ya zama mu'jizarka. To amma ainihin kalbul aini yana gurin manzon Allah. Eh, kalbul aini, ƙwayar abu yana siffa wata siffa, shugaba ice tashi daga wannan siffa ka dawo wannan siffar. Wannan sai annabi. Kuma idan ya koma siffar ba zai kuma dawowa baya ba. Kaga sandan Annabi Musa idan ya zama macijin can an jima sai kuma i dawo sandan kuma. Shi na shugaba za a zo kalbul aini, za a zo a ga kalbul aini na shugaba. Babban wanda da ya yi na Ukashatu ranar da a daga Badar, da ya taho a guje sai izaro ganyen dabino ya riƙe shi a hannunsa, yana ya kada masa shi haka, sai ga takobi ga yawo jini na wuce. Sai ya ce karɓi, karɓi ka tafi da shi, sunansa al'aunu. Wannan takobin duk za mu karanta shi a nan gaba. To kalbul aini kenan.
Utubatu ɗan farƙadu imai da shi da warin kashi yake, ya dawo ya fi kowa ƙanshi a duniya kuma.
والنصر بالرعب.
Ga kuma taimakon da Allah ya bashi da ainihin ru'ubu, firgici kafin ya je guri an razana.
والاطلاع على الغيب.
Ga ilimin gaibu. To kaje alƙali kai tsaye ma ya faɗi wannan. To su waɗanda suke maganganu irin waɗancan ba su san a shafa ba ne? Ba san an yi wannan babi ma guda akan al-ikhbar bil mughayyibat.
وظل الغمام.
Ga kuma girgije idan gai masa inuwa.
وتسبيح الحصى.
Ga tsakuwa ta dinga tasbihi a hannunsa.
وإبراء الآلام.
Ga warkar da raɗaɗi. Wannan ya zo ya ce, ya Rasulullah, ka dubar bala'in da ya same ni. Menene? Yace kaga hannuna, a kan tafin hannunsa wani ƙari ya fito ya cika hannun, jira yake ci gaba da tafiya, irin muguwar kansan nan ce ta kama hannun, wanda in a yanzu ne sai dai a kai shi a yi allura a gutsure hannun a yadda shi. Ce kaga inda hannuna ya dawo, linzamin doki ba zan iya riƙewa ba. Kamilu za ta ce buɗe hannun, ya buɗe sai ya ɗora nasa a kai, ina shafawa, da ya ɗauke sai ga hannunsa yana ƙyalƙyali kurum, babu ƙarin gaba ɗaya. Je ka hau doki ka ci gaba da tafiyarka.
والإسمة من الناس.
Ga isma daga mutane, ya ce na kare ka daga bala'insu.
إلى ما لا يهويه محتفل.
Zuwa abin da duk wani littafi mai tara bayani ba zai iya tare waɗannan darajoji na manzan Allah ba.
ولا يحيط بعلمه إلا مانعه من ذلك.
Ba wanda isan ilimin waɗannan abubuwan sai wanda i bashi abin, shine Allah.
ومفضله به.
Wanda ififita shi da su.
لا إله غيره.
Ba abin bauta da gaskiya sai shi.
إلى ما أعد له في الدار الآخرة من منازل الكرامة.
Alƙali iya ce to kuma ba a faɗi ma abin da Allah ya bashi na daga manazil karamata a lahira ba, wanda a nan duniya ce yake ka yi zaman haƙuri ne wannan da kake yi, amma dai shagalinka ina lahira.
ودرجات القدس.
Da darajojin tsarki.
ومراتب السعادة.
Da kuma martabobin arziki.
والحسنى والزيادة التي تكب دونها العقول.
Ga aljanna, ga kuma ƙari na ganin zatin Ubangiji wacce duk wani hankali ke tsayawa koma bayan wannan.
ويحال دون إدراكها الوهم.
Sannan kuma duk wani zato ike rikirkicewa ba tare da ya riski wannan ba.
فصل.
Wannan fasali kenan.
إن قلت أكرمك الله.
Idan ka faɗa Allah ya girmama ka.
لا خفاء على القطع.
Ai babu ɓuya a bisa yanke.
في الجملة.
A bisa jumla baki ɗaya.
أنه صلى الله عليه وسلم أعلى الناس قدرا.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi ɗaukakar mutane a alƙadari.
وأعظمهم محلا.
Shine mafi ɗaukakarsu a martaba.
وأكملهم محاسن وفضلا.
Shine mafi cikar mutane a kyawawan abubuwa da kuma falala.
وقد ذهبت في تفاصيل قتال الكمال مذهبا جميلا.
To haƙiƙa ka tafi a cikin rarrabe wato tadodin cika matafiya wacce take kyakkyawa.
شوقني إلى أن أقف عليها من أوصافه صلى الله عليه وسلم تفصيلا.
Wanda alƙali iya ce wannan abu ya shauƙantar da ni zuwa in tsaya kan bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
تفصيلا.
A rarrabe.
فألم نور الله قلبي وقلبك.
To ka sani Allah ya haskaka zuciyata, kai ma Allah ya haskaka zuciyarka.
وضاعف في هذا النبي الكريم ودي وحبك.
Ya ruɓanya ƙaunata, kai ma in ruɓanya ƙaunaka ga janabin wannan annabi mai girma.
أنك إذا نظرت إلى مثال الكمال التي هي غير مكتسبة.
Kaga idan kai duba zuwa tadodin cika waɗanda su ba tsururinsu ake ba, kawai waye gari za ka yi ka saurari ya Allah yi ka.
وفي جبلة الخلقة.
Waɗanda suke cikin kwaɓin halittar ɗan adam.
وجدته صلى الله عليه وسلم هائلا لجميعها.
Za ka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine wanda itare baki ɗayan waɗannan, wannan da'irar annabi aka bawa ita gaba ɗaya.
محيطا بشتات محاسنها.
Duk abin da yake mai kyau a cikin da'irar nan yana gurin manzan Allah.
دون خلاف بين نقلة الأخبار بذلك.
Ba a taɓa samun wani mutum da isa ɓani a cikin wannan abin da za mu faɗa ba yanzu.
بل قد بلغ بعضها مبلغ القطيع.
Kai bari ma dai yanzu duk waɗannan abubuwa da za a faɗa yanke kaɗan haka shugaba yake.
أما الصورة وجمالها.
Ɗauko suran manzan Allah, ɗauko jamalar annabi Muhammadu ka saka a gabanka, ya suke?
وتناسب أعضائه في حسنها.
Da kuma daidaitan gaɓoɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kyansu.
فقد جاءت الآثار الصحيحة.
Hadisai ingantattu sun zo.
والمشهورة الكثيرة بذلك.
Hadisai mashahurai waɗanda suka yi shuhura da wancanan kasu ma sun zo.
من حديث علي.
Na daga hadisin sai limamin 'yan siffanta annabi kenan, Sayyidina Ali.
وأنس بن مالك.
To.
وأبي هريرة. والبراء بن عازب. وعائشة أم المؤمنين. وابن أبي هالة. وأبي جحيفة. وجابر بن سمرة. وأم معبد. وابن عباس. ومعرض بن معيقيب. وأبي الطفيل. والعداء بن خالد. وخريم بن فاتك. وحكيم بن حزام. وغيرهم رضي الله عنهم.
To alkali ya ce to ga samfur wa'annan su aka fi jin sufofin annabi a bakinsu, amma ya ce da waɗansu su ma waɗanda ba waɗannan ɗin ba. To amma su waɗannan kowanne ya ci ƙwallo a cikin siffanta annabi. To shine aka ɗauko abin da kowanne ya faɗa a ciki, sai aka haɗa aka tashi hadisin da za mu karanta yanzu.
من أنه صلى الله عليه وسلم كان أزهر اللون.
Da ka jin kana jin an buɗe nan gurin, to an buɗe ƙofar ijaba ke. Sufofin ana karanta su, to Allah ya buɗe ƙofar ijaba. Duk abin da ka roƙa a nan a baka. Suka ce min annahu, bisa ga cewa shi shugaba kana azharar launi sallallahu alaihi wasallam. Ya launin jikin manzon Allah yake? To Sayyidina Ali suka ce to ya za mu gaya wa mutane, shi dai mun tabbatar laysa bil abyad wala bil ahmar, shi ba fari ne ƙau ba kuma ba ja ne irin Larabawa ba. Ya za a ce ne? To abinda za mu ce, mu ce kana azharar launi. Kaga azhara ɗin zaira ce da hababba da ra'un da alu a farko, shine azhara min az-zahra'i. Kaga azharu suka ce ma'anarsa mai hasken launi ne shugaba, amma dai abin sai an ka gan shi tukunna. Amma abin su ma iyaka yadda za su kama ne suka faɗi haka. Can ƙarshe da aka tambayi Sayyidina Ali, siffofin nan na shugaba muke so ka sake siffanta mana, yake kai ina lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Yau kuma iya abin da zan faɗa kenan, kafin sa Ban taba ganin irinsa ba, bayansa ma ba za a kuma yi ba, na rantse da Allah. To shi kenan. To
أدعج.
kuma shi adajul ainai, idansa baƙin baƙi ne siɗik, farin fari ne tas, shine ada'aja, shine da'aju kenan. Sannan kuma a ciki akwai wani sirri da ike kama zuciya kuma a cikin da'aju na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أنجل.
Ga kuma tsagar ido mai yalwa.
أشكل.
Gashi a jikin jiji, a jikin idan an sa jijiyoyi jajaye masu kyau. Shi jan Allah ne kaɗai ya san siffaken da yake da shi, ba irin jan da ka sani ba ne. Aka yi zane a kan wannan farin idan nasa. Wasu ma suka ce in ka duba da kyau gani za ka yi rubuta Muhammadun Rasulullah a jikin shi wannan da jar wannan jijiyar aka rubuta wannan sunan akan wannan farin idan nasa sallallahu alaihi wasallam.
أهدب الأشفار.
Sannan ga gashin idansa gazar-gazar kuma Allah ya jera masa su, ba ɗaya wanda isaba da ɗan uwansa, ba ɗaya wanda i tsaho ɗayan bai kai tsawonsa ba, duk tsawonsu ɗaya, kuma ga kyau, ga jeri mai kyau a jikin idan nasa. Duk siffar ido ce, iyakacin ido ne a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari. Wani idan ne ya haɗa wannan? Shikenan sai zama mai ƙarfin ƙarfi. Ido da ya haɗa wannan siffar a duniya wani irin ido ne? Sai Allah ya ce to a zahiri ka cika siffar kyau, tun da ga da'aju, ga ashkalu, ga hadabal ashfari, ga shi kuma anjala. Sai da to kuma ka yi aikin da wani ido ba zai iya irin wannan aikin ba, saboda kyan wannan ido yana ganin gaba ina ganin baya. Man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu. Yana ganin yadda kake ganin gaban nan fa, ba wai sai mu'jiza ta tashi ne zai gano bayan ba, a shi mutlaƙan yana ganin gaban ina ganin baya. Duk wani ɗan adam a duniya gaba yake kallo kurum, bayansa kwa duhun dare ne wala baya ganin komai. To kana ganin mu ko dama baka juya ba ya Rasulullah, in ji wani sahabi ya ce fa wallahi la yakhfa alayya khushu'ukum, har tsoron Allah zuciya kuma duk ina gani ba ma sai wai ina ganin ku kawai ta baya ba, har ma'ana duk ina gani. Wanda ake cewa a ilimin tauhidi law kushifa annal hijabu lar aina hato, shi kullun ganin komai yake yi alayhi salatu wassalam. Saboda wannan ido da aka shirya shi a haka.
أبلج.
Sannan kuma ablaju ne shi. Shi sa shi ya ce alaihi salatu llahi summa salamuhu ala zalikal aqanal azajji wa ablaji. Ablaju ne shi idan ya zo guri, shi wannan balaju na fuskan manzan Allah, wato wani sirri ne Allah ya ajiye shi. In ya zo guri za ku ga abin da yake kafin ya zo ba kwa ganin abin saboda duhu. Idan allura ta faɗi, in ya zo fuskarsa za ta nuna muku allura da ta faɗi. To bayan wannan in ya zo wannan fuskar duhun kafircin mai kafirci in shirahi zai shiga a cikin zuciyar. Shi sa ya gaya masa ya ce su wayancan su Abu Jahil wallahi tallahi ba za su yi imani ba, saboda me? Saboda na kukkulle zuciyoyin sun ji Allah. Domin ganin fuskar ka kadai, ai ganin fuskar ka kadai ya Rasulullah ba zai bari a ce wai a ganka kuma ba a yi imani da ni ba. To saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam wannan balaju na kiran bayi ne zuwa ga Allah. Da an kalli wannan abin sai imani ya shiga, sai a yadda da Allah. To
أزج.
Gashi kuma a zajjul hawajibi. Wannan ido da yake da wannan sufa, sai Allah ya kawo wannan gira irfawa wannan idon kuma. Ita kanta Ummu Ma'abadu cewa ta yi, ni da na gan shi sai na gama a ƙaranu ne shi. Ita kanta girar ta haɗe daga daman har zuwa hagu. Sai to ke haƙuri, wannan jazaba ce kuma ta kama ki, amma ba haka yake ba. Min gairi ƙaramin ba haɗewa, gigita kika yi, amma ko girarsa ba ta haɗe ba, kowace zaman kanta take yi. Sallallahu alaihi wasallam.
أقنا.
Ga kuma hanci, mazharin jamala a jikin ɗan adam kenan. Wato shi a ƙana, shi shugaba alaihi salatu wassalam, ƙasabatul anfi ba shi da wannan. A ce hancinsa ya yi irin na turawa ɗin nan, ya ɗaga sosai sama. Manzo Allah ba haka yake ba. Shi dai a ƙana hancinsa daidai wa daida yake, baya ga wannan kowa sai dai koma baya.
أفلج.
Gashi kuma a falma fallijal asnad, mai mararraban haƙora, bakinsa wushirya ce a cikin bakinsa, sallallahu alaihi wasallam.
مدور الوجه.
Mai fuska da ta kusa da kewayo, ba a kewaye take ba, amma dai ta yi kusa da kewayo, ba tsomammiyar fuska ce da shi hakan nan ba.
واسع الجبين.
To amma a nan mu'ujiza ce ta haɗu guda biyu. Kaga dai an ce mudawwarul wajihi, duk wanda yake da tadawirul wajihi zai wuya ka samu ba naman fuska ne da shi ba. To shi kuma an ce wala mukalsamin, ba shi da naman fuska kuma. To kaga mu'jiza ce, laisa bi mudahamin, ba mai doguwar haɓa ba ne, ma'ana siririyar fuska, fuska a ɗake ba komai a jiki. Wala mukalsamin kuma ba mai naman fuska ba ne, kuma amma mudawwarul wajihi ne kuma. Wannan sai Allah kuma, sai shi ya sanya yi masa wannan gwaninta, sallallahu alaihi wasallam.
واسع الجبين.
Mai mayalwacin goshi ne sallallahu alaihi wasallama.
فالسلمية.
Mai mayalwacin gemu.
تملأ صدره.
Wacce take cika kirjinsa sallallahu alaihi wasallam.
سواء البدن والصدر.
Mai madaidaicin ciki ne da ƙirji.
واسع الصدر.
Ko ya kwana hudun nan da yake yi, ko ya kwana biyar ɗin nan, ko ya yi misalin nan na kwana 10 bai ci komai ba, to da cikinsa da kirjinsa daidai wa daida. Ko ya ci abincin da cikinsa da kirjinsa daidai wa daida. Shine sawa albaɗan wa sadari.
واسع الصدر.
Amma kuma mai mayalwacin ƙirji ne, tunda dama an yalwata ƙirjin hissan wa ma'ana, an yalwata shi a zahiri, sannan a baɗini ma an yalwata shi, don duk ulumul kauni suna ciki.
عظيم المنكبين.
Mai girman kafaɗo ne sallallahu alaihi wa sallama.
ضخم الإذان.
Mai gwaɓin ƙashi ne sallallahu alaihi wa sallama.
قبل العبدين.
Mai kaurin damatsa ne sallallahu alaihi wa sallama.
والذراعين.
Daga sangalalin hannunsa duk masu kauri ne.
والأسافل.
Daga kan wajejen cinya tasa har zuwa ƙafarsa, nan ma masu kauri ne, ishara zuwa sadaukantaka kenan.
رحب الكفين.
Mai mayalwacin tafi ne sallallahu alaihi wa sallama.
والقدمين.
Ƙafafuwansa su ma masu yalwa ne.
سائل الأدرات.
Shugaba sallallahu alaihi wa sallama mai dogwayen yan yatsu ne.
أنور المتجرد.
Duk inda ike da rana take tabawa a jikinsa shine ya fi haske. Shine Allah ya ce na bambanta shi da ku ta nan gurin ma. Duk inda rana take duka a jikinka, to ka je ka auna shi da inda rana ba ta duka. Za ka ga inda rana ba ta tabawa a jikinka ya fi haske, baya gamuwa da ƙura, yana cikin lulluɓar tufafi, sai ka ga fatar gurin ta yi lafiya. Amma ka ɗauko fatar goshinka ka haɗa da ta gurin, sai ka ga wannan baƙi ƙirin, wannan kuma ta yi haske. To shi sai Allah ya ce ba haka na shirya ka ba ya Rasulallah, Da hannuwanka da fuskarka da ƙafafuwanka, kar ma dokin wuyanka ya ji labari. Sun ce unuquhu min safa'il fiddati, ke wannan wuyan da ka tsaya kana kallon sa sai ka ga zinare ne yake gudana a wuyan saboda kyau. Fuskarsa tana walwali, fatan hannunsa kyalkyali suke yi, haske ina fitowa ta ciki. Ƙura ba ta taɓa hawa jikinsa ba. ‘Ya'yan rana kasan su ne ƙura aiko, sai su faɗo kan abu ba saboda ƙanƙantar su ba za ka taɓa ganin to ɗan rana bai taɓa hawa jikin manzon Allah ba, balle ƙuda, balle kiyashi, balle wani abu. Shi yasa sai ya je a ƙasar Madinatu ba takalmi ya dawo, amma ba wani mahaluki da ƙafarsa ta yi kyan kafan manzon Allah, tunda ƙura ba ta hawa jikinsa sallallahu alaihi wasallama.
دقيق المسروبة.
Mai arfiyar gashin cibiyarsa.
ربعة القد.
Mai madaidaicin tsayi ne, shi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne. Wani sahabi ya ce to tsakatsaki ne kenan, wani ya ce billahi lazi ba tsakatsaki ba ne. Ya ce to ya za a ce shi tsakatsaki ne shi? Ai ce shi a wani minal marbu'i, shi sahabin da ya faɗi gyaran. To kun ce ba dogo ba ne, ƙwarai kuwa wanda ya ce dogo ne ya yi ƙarya. To ba gajere ba ne, nan ma mutum ya fi ƙarya in ya ce gajere ne. To tsakatsaki ne shi, ya ce wallahi ba tsakatsaki ba ne, saboda shi a ɗuwalin minal marbu'i, duk wanda yake tsakatsaki ne annabi ya fi shi tsawo. Amma an kace dogo ne kuma ba kai daidai ba. Allahu akbar.
ليس بالطويل البائن.
To kaji ba? Shi ba dogo ba ne.
ولا القصير المتردد.
Ba kuma gajere ba ne. Abin da ake kira dogo ba dogo ba ne, abin da ake kira gajere ba gajere ba ne.
ومع ذلك فلم يكن يماشي أحد ينسب إلى الطول إلا له صلى الله عليه وسلم.
Sai amma tare da haka babu wani wanda za a ce dogon mutum ne ya taho tare da shugaba, sai kaga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ake gani, sai a ga annabi ma ya kere masa ba, ya kere masa kuma. Yasa sai da Ummu Ma'abadu ta ce da suka taho gidana, ga sayyidina Abubakar a dama, ga Amir dan Fuhairata a hagu, ga Kamilu zata tsakiya. Tace sai na gan shi an bar salasati manzara, sai na ga mutane uku amma ɗaya nake gani yana tahowa kurin, su na daman ban na ganin su da na hagu, shi nake gani kawai na tsakiyar nan sallallahu alaihi wasallam.
رجل الشعر.
Mai kwantaccen gashi ne. Su sai da na Ali ne suka yi wannan bayani, suka ce iya fa abin da za a faɗa kenan, a ce rajulan sha'ari, gashinsa shi laysa bisabd wala bil ja'adi. A guraren maulidi mun faɗi wannan, ba ya lolo ba ne irin na su na wannan kabilar Larabawa da Turawa, wala bil ja'adi ba karangiya ba ne, shine irin namu mu baƙaƙe, gashin mu sunansa ja'adu, karangiya kenan. Su kuma sabdu nasu yake, shi nasa sai aka ce to ai ba wancan ba irin namu ba ne, kuma ba irin na su Larabawan ba ne, ya nasa yake? Sai ce abinda za mu ce, mu ce rajilar sha'ari. Ma'anar rajilar sha'ari, kaga shi shugaba alaihi salatu wassalam inda ya bambanta da sauran mutane a wajen gashi, duk inda ake so gashi ya fito yana fitowa, inda ba a so gashi ya fito in an zo aski za a yi ma gyaran fuska, to tun a fil azal Allah ya masa gyaran fuskar damu, da ka baya buƙatar wai a zo za a yi aski a ce wai a yi masa ƙaza'u kenan. Ya ce wannan ba a yi, kar a yi ƙaza'u, a ƙwaƙule ma wani gu a ban ma wani guri, ce kar a yi haka, saboda gashinsa inda za a yanke ka gan shi tas ya tsaya, to daga nan ba zai ƙara ba. Saboda haka ina canja launi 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 launi, sai idan ya bar shi ya cika sai kaga ya raba kansa gida biyu shi gashin.
Wannan ya kwanta can, wannan ya kwanta can, ga wani zirin wani abu ya fito a tsakiya, haske ne kawai yake tashi. Suna na Aisha su zo a sa kuma a dinga zuba, ƙara zuba turare a gurin, kuma suna masa hidima saboda a ƙara gyara shi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin matajin kai da'iman ina gyara wannan, idan an zo kuma wani lokacin ya ce a zo a yi aski, to dama da labarin aski ya zo za a taru, to da an yi za a tattara su a zaro guda uku a danka ma, to sai kai tafiyarka, an baka arzikin sammai da ƙasai. Wannan a zaro biyu a bashi sai ya tafi gida, ba zai ƙara fitowa ba. Wancan a zaru biyu a bashi, wancan ma haka, duk raba musu ake yi, ƙwaya ɗaya tak ba zai sauka a ƙasa ba, saboda shine rajilar sha'ari. Idan an yadda ake gane gashin dama wuta ake gangamawa sai a ɗauko shi, idan aka fito da shi fili daga inda yake, to za ka ga wutan nan ta koma ta mutu, hayaki ma ba zai fito daga cikin ta ba. To alamar da ta sa ake gane, alamar da ake gane gashin manzon Allah ke. Sai wannan gashi Allah ne san me ya ajiye a cikin. Idan mutum kanjamau ta kama shi, to a jiƙa shi a bashi ya sha, zai warke yanzu. Duk ciwon da ba a warkewa, a jiƙa wannan gashin a bawa mutum zai warke.
إذا افتر ضاحكا افتر عن مثل سنة البرق وعن مثل هد الزمان.
Idan ya buɗe bakinsa zai yi murmushi, to in ya buɗe bakin sai ka ga ya buɗe shi iftarra an misil sanal barki, in ya buɗe sai ka ga walƙiya tana fitowa. Sannan sai ce wa an misil habbil gamam, in kuma ka tsaya sosai ka kallo bakin sosai sai ka hango gilas a cikin bakin nasa, ma'ana haƙoran nasa in ya haɗa su sai ka dinga ganin harshensa ta bayan haƙorin, saboda ƙalƙal suke haƙoran nan. In ya fito da abin da yake cikin bakinsa, ya fito da shi kamar gwal yake yawun bakinsa sallallahu alaihi wasallam.
إذا تكلم جاء النور يخرج من ثناياه.
Idan yana magana sallallahu alaihi wasallama sai a ga haske yana fitowa ta tsakankanin haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أحسن الناس عنقا.
Ya fi duk halitta Allah kyan wuya, wuyan annabi sun ce in ka kalle shi cancanja launi yake, canja launi yake da wani irin haske da yake tashi a jikin wuyan nasa, ga kuma ƙanshi, ga kuma makotaka da yake da hatimin nubuwa a kafaɗarsa.
ليس بمتهم ولا مكلثم.
Shi shugaba ba mai doguwar haɓa ba ne kuma ba mai naman fuska ba ne.
متماسك البدن.
Mai kamamman jiki ne sallallahu alaihi wasallama.
درب اللحم.
Mai sababban nama ne sallallahu alaihi wasallama. Ba da fatiha hadiya a gare shi.